A duk duniya babu mai matsayi kamar annabi. Ba fa a Tudun Murtala ba. Yanzu ko a iya unguwan nan ne aka ce ga wani, duk unguwan nan ba mai iliminsa, ai a kalle shi a kuma kallonsa. Ko? Ga wani a Tudun Murtala, duk wanda ya kwana ya tashi a unguwan nan, wannan ɗin ya fi shi kaifin tunani. Wannan ai a kalle shi a kuma kallonsa, ko? Saboda yawan mutanen da suke unguwan nan ai ba 'yan kaɗan ba ne. Ko? To yanzu ba magana Tudun Murtala ake ba. Ma ƙaramar hukumar Nasarawa ake ba, ko? Ba maganar Kano ake ba. Ba maganar Najeriya ake ba. Ba maganar Afirka ake ba. Ba maganar duniya ake ba. Maganar sammai da ƙasai ake yi. Maganar a saman kowa. Kaji fa. Isa a Dala'ilu za ka ji an ce, fa huwa sayyidul awwalina wal akhirin. Isa malam, ya zama wajibi kowa idan ka san wani ya tambayi shugaba, ya Rasulallah, Allah ya ce ai ma salati. To tun da ya ce ai ma salati ɗin nan, ban san kaman yaya yake so ai ma salati. To ya zan ma salati? Salatin kamar ya zan baka lokaci in kai ma wannan hidima? Ni kenan. Sai manzo Allah ya ce ma shi ita. Yadda ka so kai min salati. Sai ce to zan raba lokaci na gida uku. In ɗau ɗaya in tema hidima, in tema salati. Manzo Allah ya ce yayi, amma in ka ƙara zai fi maka. Masoya shugaba kuna ji ko? Sai ce to zan raba lokaci na gida biyu, sai in ɗau rabi in baka in tema salati. Sai ce yayi, amma da za ka ƙara da zai fi. In ɗebo biyu in tema salati a ciki. Annabi ya ce yayi, amma da za ka ƙara da zai fi ma. Sai ya ce to ya Rasulallah, duk zan mai da lokaci na yi ma hidima. Manzo kaji idan ana yi wa manzo Allah hidima, kuma a cikin hidima an fuskanci Allah a ciki. To saboda haka idan aka zo nan aka zo aka zauna, babban saƙon da wannan mazaunin yake so ya isar a zuciyoyinmu shine wai da Allah kai ɗin nan yaya kake jin manzan Allah a zuciyarka? Ko? Ubangiji dai ya ce a so shi, ko? A so shi. To kamar ya za a so shi? Manzan Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Ba ma yadda Allah zai kalli imaninka har sai ka so manzan Allah sama da kanka. Ka san shi kaɗai ne yake da wannan ko? Manzan Allah ne Allah ya ce ka fifita shi sama da kanka. In dai ka ji baka fifita annabi sama da kanka ba, har yanzu baka je ko ina ba. Ka ji. Kuma abin mamaki malam, kaga idan ka gan shi sai ka ga ashe ya mafi kan naka ma gaba ɗaya. Dan ganinsa ne baka taɓa yi ba, shi sa. To kai taimar salati har i bayyana a zuciyarka.
Ka dinga jinsa zuciyarka tana yawo, tana gudu. Kasan shi yana cewa kullum walailahu ara kulle insani bulibi mahabbati. Shehu ya ce na tabbatar kowane mutum an jarrabe shi da wata masifa a zuciyarsa, an jarrabe shi da son wani abu a zuciyarsa. Yanzu ko shekaran jiya ne ko nan dai ina jin kwana ran Lahadi ne ina zato, mun wuce mun je can wajen Gaida, wajen Ɗorayi, sai na ga wani taro, taron ya kai yawan 'yan maulidin nan da yamma. An cika wani guri, wasu suna tagumi sun fito. Da me ya faru? Sai aka ce wai ashe bal ake yi. Eh? Bal ake yi. Muka tafi muka je muka yi maulidi, muka samu tatacciyar ƙaunar manzan Allah. Daidai sanda muka fito su kuma sun fito daga gidan balsu. To shi ne kaga gaskiyar wannan magana. Ara kulle insani buli. Yanzu kaga wani iyakan muradinsa shine ije gidan bal ɗin nan kulab ɗinsa su ci. To idan sun ci miliyan me zai faru? Abin da ya kamata yi tunani ke. Me za a yi? Tashin duniya za a yi idan aka cinye ku? Wani abu ne zai faru idan kuka ci? Me za a yi? To kaga daga nan sai ka sa wa kanka alama. Shi kuma wannan in ka so shi, shi kuma ba. Eh? Shugaba. To saboda haka kowa da abin da yake so. Wani ƙarshen lissafinsa da iliminsa da inda wayansa ya ƙare shine siyasa. Shi dai ya ci zaɓe kurum. Ranar zaɓe guda nawa ce? Ba rana ɗaya ba ce? To ya yadda ya ɓata shekaru 8 ɗin nan akan wannan ranar ƙwaya ɗaya. Da Allah ba. Ba ma ya yadda ba a kanta yake. Je ka kunna rediyo anjima ko da safe. Ka ji wancan gidan rediyo wannan ya shigo ya yi zazzaga, ya yi zazzaga akan yana zare da abawa akan ba komai. Haka za a ci zaɓen a shekara 8 ɗin yana nan dai banda ma baya ba a ke zama a duniya. Shine wannan tauraro wanda har a fadar Allah kai abin alfahari ne. Har yanzu lokaci ya yi, kun ga zamani ya tafi ko? Kowa dai yana gani manzo Allah ya faɗi alamomin alkiyama ko? Mala'ika Jibrilu sai na Umar ya ce muna zaune kawai muka ga mutum ya tsinkayo ya zo. Ya ce abin mamaki shi mutumin nan ba matafi ba ne, dan ba mu ga alamar tafiya tare da shi ba. Kuma abin mamaki na biyu, duk sahabban annabi ba wanda ya san shi. Kamar mutum ne wanda yake a zaune a unguwa ba alamar matafiyi ne shi, ai ya kamata ya zo i zauna gaban manzon Allah. Ya ce ya Rasulallah, ka bani labari menene akhbirni anil Islam, me musulunci? Ya gaya mana. Akhbirni anil iman, ranar da za a tashi alkiyama. Sai manzo Allah ya ce da shi mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. A wannan ba wanda ya san lokacin tashin alkiyama. Sai ce to tunda ba za ka ga lokacin ba, To za ka iya gaya mun alamomin da in na gani na san kiyama ta matso? Ya ce a wannan zan gaya ma. Kwarai zan gaya ma wasu alamomi da in ka ga wannan alamomin to ba za ka shirya. Ka yi shiri. Shi ne ya ce akhbirni an amaratiha, alamomin alkiyama za ka gaya mu. Manzo Allah ya ce alama ta farko an talidal amatu rabbataha, ko wa an taral hufata al'urata al'alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Ko manzo Allah ya ce za ka ga al-hufata marasa takalma, al'alata talakawa, ri'a sha'i masu kiwon dabbobi, ya tatawaluna fil bunyan. Kaji mu'jizan manzo Allah ko? A zamanin sa ina kaga an ka kewaye a san da yake wannan maganar ba za ka samu bene 10 a Madina ba. Bene 5 ma ba ka samu. Sai ce za a wayi gari za ka ga wato talakawa waɗanda ba komai ba ne su a hakika da. Za a zo zamanin da duk sanda ka ga wani hamshakin gini an yi tsiri da shi a sama, hawa 10, hawa 20, hawa 30, to irin na wa'annan mutanen. Za a wayi gari irin wa'annan mutane waɗanda su ne hufatal uratal alatar ri'a shayi, za a wayi gari su ne suke riƙe da ragama al'umma. Za a wayi gari gashi nan abubuwa manzo Allah ya faɗa. To yanzu sun fito fili ko ba su fito ba? Shugabanmu yake cewa, wato hadisi yake cewa, wato alfasha za ta yaɗu a duniya. Ya ake ciki yanzu? Eh? Za ta yaɗu a duniya. Ga ta nan a hannuwan kowa ma ko? Ko? Shugaba ya faɗa. Abubuwa ƙarshen zamani, manzo Allah yake cewa a ƙarshen zamani ya kasurul haraj. Su kansu sahabbai suka ce wai me haraj ɗin nan da kake faɗa ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce alqatlu, kisa. Yanzu rana ta fito ta faɗi ba kai ɗan adam ba. Eh? Kunna rediyo farkon abin da za ka fara ji kenan. An jefa bom an kashe mutum 100 kaza. An jefa bom ya kashe yan bindiga sun je ƙauye kaza sun kashe mutane kaza. Eh? Ko ba a ne samu wannan bai an samu labarin wata ta yanka mijinta. Ko manzo Allah ya ce surul haraj. Sahabbai ma a bakin shugaba suka fara jin wannan kalma cewa yaƙe-yaƙe za su yawa. Sannan kuma ya faɗa yace za ka lura da wata alama, duk na farko waɗanda suka dasa abu suka yi gwaninta, to za ka ga na baya in suka zo suna zaginsu. Na ƙarshen wannan al'ummar za su dinga zagin na farkon, wai na farkon ba su iya komai ba. Ba ma wannan ba, tun a ta kan wannan maganar za a wayi gari wani mutum guda ɗaya a unguwa mai alfarmar da zai ce a yi ko a bari sai an wayi gari ba kowa abin da ransa yake so yake. To jama'a, kun ga yanzu mun matso kusa da wannan lokacin, amma ba mu ce muna cikinsa 100% ba.
To tun da ka san lokaci ya matso, to me ya kamata ka yi? Babban maudu'in da ya kamata musulmi ya saka a gabansa shine farko, ka san za ka mutu, ko ba haka ba? Wannan karatun akwai wanda shi har yanzu bai gano shi ba? Eh? Wallahi kowa ya iya wannan karatun, ko ka je makaranta ko baka je ba. Dole akwai ranar da ka san zaka ji ka a cikin farin yanki, an sa auduga a cikin hancinka da kunnanka da ina ne da ina ne, an ɗaɗɗaure ƙafafuwanka, an ɗora ka akan makara, an fito da kai, an sa ka wani liman ya tsaya a kanka, za a yi ma sallah. Daga nan kuma a ɗauke ka a je a sa ka a cikin rami. In an saka ka a cikin ramin, ba haka za a bar ramin kuma a haka ba. A jera azara a kanka ko a jera tukwane a kanka, sai a mayar a rufe. In aka rufe, tun ana labarin cewa yau 3, yau 7, yau 40, yau kaza, yau kaza, billahi lazi sai an wayi gari an manta ma adadin shekarun mutuwa. Ana nan ana nan sai an dawo wa'anda suka san ka sai wane da wane. Ana nan za a zo zamanin da duk wanda ya san an halicce ka shi ma ya mutu. Kaga kenan gaba ɗaya tarihinka ya ƙare, ka ƙare ɗungurungum. Yanzu me zai saura? To idan ka jingina da annabi
sallallahu alaihi wasallam,
to ba wata magana, ba tsoro, ba tsoro. Ka kama shugaba, saboda ka san wannan tafiyar tana tsawo, tana da tsawo. Idan ka'idar tafiya ga mai hankali guzuri yake yi, ko guzuri saboda buƙata a hanya, ko? To wannan doguwar tafiyar da za ka yi, ka san guzurinta? To guzurinta guda ɗaya ne, guzurinta ƙwaya ɗaya ne. Kuma duk juyin da za a yi, kar ka yadda jakarka ya zama ba wannan guzurin. Allah ina gaya ma, mai hankali in zai yi tafiya guzuri yake ɗauka. To wannan tafiyar ka san ta fi kowace nisa ko wacce za ka mutu, domin ita ran da aka saka ka a cikin ramin nan, ka taɓa tunanin wani daga cikin 'yan uwa zai tunanin to yanzu wai a wani hali muka bar wani a cikin kabarinsa? Waye zai waiwaya kan wannan? Waye zai ƙara zancen ka? Waye zai ƙara bayanin halin da kake ciki a cikin kabarin? Babu. Sai tuna an shiga wani lamari ba labarin wani zancen ka. To kai da ka san za ka yi wannan tafiya, me za ka ɗauka ka tafi da shi? Kuma gurin inda za ka je, duk tafiyar da za ka yi a duniya, wajen wani mutum ne ko wajen kasuwanci ko wajen menene, ita ko wannan gaban Allah za ka tsaya. To tun da gaban Allah za ka, da me za ka je wanda da shi ke so ka zo da shi? To ya gaya mana shugaba ya faɗa.
sallallahu alaihi wasallam,
Ai kana shiga tambaya ce ga ta nan ƙwaya ɗaya tallin tal a gabanka. Ce ma za ta kulu fi hazar rajul. Kai mamaci tashi, tashin ku za ka yi. Kana tashi za ce yi mana bayanin wannan, yi mana bayaninsa, me za ka ce? Yi mana bayanin wannan shugaban. To duk hanyar da ka san za ka bi, In ka bi wannan hanyar za ka samu damar da za ka ansa wannan tambayar, to ka bi wannan hanyar. Ta hanyar da ka san idan ka bi ta ba za ka iya ba da wannan ansan ba, billahi lazi ka bi. Ina gaya ma. Kamilu Zati ya ce ana tambayar ka, manzo Allah ya ce idan mumini ne kai, abinda kawai zaka ce musu haza Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To karka yadda ka je kabari ka kasa faɗa wannan.
La ilaha illallah.
Wallahi duk mutumin da yawa manzo Allah wasa ba zai iya wannan ansan ba.
La ilaha illallah.
Ba dama. Manzo Allah shine komai. Manzo Allah shine sirrin rayuwa. Kana san sa, to me kake yi na ladabi a tare da shi? Me kake yi na ganin girmansa? Me kake yi na ƙara azzama lamarinsa wanda alara Allah ta yi ma umarni da shi? Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Sai ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru. Ka iya karfafan manzan Allah, ka yi himma ɗan uwa, domin date ɗin ranar mutuwar ka ba a canjawa. To ka yi ƙoƙari, ilimi ne da kai, kai ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa ne kai, ɗan kwangila ne kai, to ka kula da shugaba. Ɗan boko ne kai, kula da annabi. Wannan shine ƙarshen nasihar duniya da lahira. Ƙarshen magana kenan. Da wannan annabi malam sai an gan shi a filin alkiyama, mutane su zo suna kuka. Ai tun daga kabarin ma kana jin an tambaye ka shi. Kuma a manzo Allah ya ce idan an ma tambayar haka zaka ce ja'ana bil bayyinati wal huda. Shine annabin da izo da komai, kuma muka ansa, muka yi imani, kuma muka bi. Allah ya ba mu san sa. San aka zuwa ka taru ka ji sunan annabi, to abin da ake so ya sauka a cikin wannan zuciyar da Allah ya maka, so ake ta cika tab da shugaba. Ya zama duk wani abu in ka ɗora shi ƙasa zai sauko. To dan Allah zuciyarka ta zama haka. Sarkin da ya ce sai ka so wannan annabin sama da babanka da babanka. Uwa da uba fa. Kana cewa ka tsallake wannan matattakalar, yanzu manzan Allah ne ka fi ƙaunarsa sama da mahaifinka da mahaifiyarka. Sai Allah ya ce hawo matattakala ta biyu, ɗauko ɗanka ka gwada shi ka gani. Ka ɗau ɗanka shi ma ka danne shi, ka take shi, ka sa shi a baya, manzan Allah ya dawo gaba. Da ka ci wannan jarabawar, Allah ya ce ƙaru gaba. Mata fa, ka sa su a baya, manzo Allah ya dawo ka fi ƙaunar annabi sama da matanka da duk matan duniya gaba ɗaya. Ayar Qur'ani ce fa nan nake faɗarta da Hausa. Kanka ce wai ni ne nake ƙagowa nake faɗa. A ayar Allah ce. Alƙur'ani ne. Alƙur'ani ne. Allah yake cewa qul in kuntum, qul in kana aba'ukum, ba su iyayen ba, wa abna'ukum, ba 'ya'yan kenan ba, wa ikhwanukum, ba 'yan uwan kenan ba, wa azwajukum, ba matanku kenan ba, wa ashiratukum, da danginku, duk kowa da kowa ma Allah ya sa shi a ce wa amwalu niktaraftumuha. Duk ka je matattakalar ka fifita annabi sama da uwa da uba, sama da 'ya'ya, sama da 'yan uwa, sama da mata, sama da danginka, matattakala wajen biyar.
Sai Allah ya ce wa amwalu niqtaraftumuha, to ɗebo kuɗinka na banki a zo a gwada su da su da annabi wanne a kan shugaba za ka iya ƙona kuɗin nan, a kan shugaba za ka yayyaga su, a kan shugaba za ka yadda ka dawo baka da kusisi. To kuma ka san wanda yake magana da kai shine alimun bi zati sudur. Ya in ka faɗa ma a haka, in ƙarya kake ya sani, in da gaske kake ya sani. Suhaibun Rumi kaga abin da shi aka yi da shi. Ya zo zai hijira, kafiran Maka suka kama shi, suka ce ba inda za ka, mun san kuɗin da kake da su suna da yawa, isa ba za mu baka ka tafi ba. Ya ce ku zo ku ga inda na tara kuɗin. Kai su yake ku tona gurin nan, aka tona sai ga tukwanen zinari. Ya ce tun nawa ne wannan, na ba ku. Hankalinsu ya ɗaure mala, ya ɗan adam zai ce kuɗinsa ya bayar. Ya kuma nuna musu wani gun, ku tone nan ma, suka tone, ya ce nan ma kuɗina ne, na ba ku. To kai me kake so yanzu? Hanya za ku bani, gurin annabi nake so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam kai ka san wannan ya yake jin annabi a zuciyarsa? Wannan shine sallama wannan fa. Hanya kurun za ku bani in miƙe in tafiya ta. Ya kama hanya, kuma hanyar Madina daga nan ta fi nisan Abuja fa.
Adalla.
Daga wato Makka zuwa Madina. Kuma a hanya in a garinmu ne nan ka samu bishiyoyi manya-manya ka dinga hutawa a ƙarƙashinsu don inuwa ko? To can ba bishiya ko ba ɗaya har ka je Madina. Fili ne kawai sai hucin rana.
La ilaha illallah.
Haka iya yanki hanyar nan, shi buƙatar sai ya gan shi ga shi ga shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam ka ji yadda ake son shugaba malam. Tun da ije kafin ma ya zauna manzan Allah da ya gan shi ya bullo. Ice Suhaibu, kada kai bakin ciki. Allah ya sanar da shi me ya faru. Saboda tsananin alan ka san tauƙiri ko yadda yake, ka dinga jin nauyin shugaba. Yasa kar a zo ana maulidi malam ka zo ka dinga wasa ana ambatan annabi. Wallahi tallahi wannan abun haɗari ne, bala'i ne. A wajen maulidin annabi ko ana rera yaban annabi, ana wasanni, ana faɗan manzan Allah, ana sheƙa dariya, ana to da mai faɗar da wanda yake sauraro duk ba su san komai ba. Ba a faɗar sunan shugaba sai an shirya.
Na'am.
Don wannan sunan baka je da Allah yake faɗarsa ba, sai ce Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. In ji Allah fa. Ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah khataman nabiyyi. Duk mu Allah yake koyawa. Wai in za ku faɗe shi ya kuke ji? Ko kawai za ka faɗe shi kamar yadda kake faɗa sunan, ka tafi Madina mana.
La ilaha illallah.
Ka je ka ga yadda lamarin shugaba yake mana. Allah ya ƙara mana sansa, Allah ya ƙara mana imani da shi. Shugaba a nan Allah ya tattare komai. Tun da ka ji ya bashi suna Muhammadu, to ka san ya shirya cewa bai nufi ya halicci wani ɗan adam da ya kusa da martabarsa ba ma.
Babu.
Tun da i bashi suna Muhammadu, bai nufi martabarsa ta tsaya a iya gaban idan halitta cewa sun san iya inda lamarinsa ya take ba.
Har abada.
Ba sani ba.
Na'am.
Shi yake yabansa. Sunansa Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine shugaban da'irar annabta gaba ɗaya. Shine shugaban da'irar risala gaba ɗaya. Shine shugaban halittar farko da ta ƙarshe.
Allah bai taɓa halittar ɗan adam da yake da ilimin manzo Allah ba.
Babu.
Duk ulumu shi Allah ya ce wa Allah maka malam takun ta'lamu. Ko ba ka ba? Ya ce wa kana fadlullahi alaika azima. Ya ce falalata akan ka ba ai kankanuwa ba ce ya Rasulullah.
Madalla.
Allah fa wanda in ya faɗa abu sau ɗaya ma ilimin abin gagarar bayi yake yi. To shi ko ita girmama shi, ita girmama shi. Yanzu saboda sunansa Muhammad, malam ka kalli abu ɗaya ma da Allah ya bashi a cikin zatinsa, ƙwaye idansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka taɓa jin an ce da wani ɗan adam a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari? Wannan duk idan manzon Allah ne. Ka taɓa ganin kyan wannan idan? Shi fa wannan idan kowaye in ya kaɗa ido da wannan idan sai dai kaga ya haka. Kuma wannan idan yana gani a hasken rana, ina gani a cikin duhun dare kuma. Kuma yana ganin kusa, ina ganin ƙarshen sammai ma. Yana ganin ƙarami, ina ganin babba. Yana ganin girman komai, girman abu yana ganin sa. Wannan idan na annabi. Bai saka ji Allah yana cewa wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin. Ya ganshi. Sai waye gani? Ra'amal ya ga mala'ika Jibrilu ala suratihi. Mala'ika Jibrilu fuka-fukansa guda 600,000 ne.
La ilaha illallah.
Ɗan ƙanƙanin na ƙarshen idan aka buɗe shi to ba za a kuma ganin sama ba ma. Ƙaramin. Amma a daren Isra'i saboda wannan idan nasa wanda Allah ya ce ma zagal basaru wa ma ɗaga. Allah ya ce ko Jibrilu ma a ran nan manzo Allah yana kallon sa da farko da tsakiyarsa da ƙarshensa. To ya haka yake nan? Idan da yake ganin gaba kuma yake ganin baya? Duk wanda yake baya annabi yana ganin sa. Shi yasa baya waiwaye dan ya ga wani. An kaga ya juya kawai buƙatar juyawa ce ko can zai yi kuma. Amma ba dan ga wani a baya bai gan shi ba ina so i waiwaya i gano shi. A'a, wannan idan ya wadatar da shi duk abin da ake a baya ya sani ya gani kuma. Saboda Allah ya faɗi idansa. Ko? La tamuddanna ainaika. Ainu ɗin nan idan shugaba ke. Ko?
Na'am.
Ina cewa ma afa tumaruna hu ala ma yara. Abin da yake gani ɗin nan. Sai shugaba abun mamaki ne. To yana cewa fa sha'anuhu sha'anun ajib. Sha'anin annabi ƙarshen mamaki ne. Ƙarshen mamaki. Isa wallahi ƴan uwa, duk sanda aka zo za a yi maulidi, kada a yadda a yi wasa.
Na'am.
Kada a yi wasa. A nutsu da kyau. Zancen manya za a yi. Allah ne ce da shugaba wa rafa'ana laka zikrak. Na ɗaga ambatanka. To in shi gurin maulidi wajen ɗaga ambatan manzon Allah ne. Ai ta faɗarsa. Wanda baya son maulidi na ruwanka da shi.
Na'am.
Cewa kai ka zo nan inda za ka faɗa annabi kai zancensa. Ya je ta ƙin abin sama na ina ruwanka da shi. Kai dai yanzu abin da ake so da kuka zauna a gurin maulidin nan mahabba ta ƙaru ko ba ta ƙaru ba? Soyayyarsa ta ƙaru. Ka san ita soyayya a cikin ruhi take, cikin zuciya.
Na'am.
Abin ya ratsa ya fito gabanka. Duk abin da manzon Allah ya ce a yi sai a ga kana son wannan abu. Duk inda sha'anin shugaba yake sai a ga kana kai jikinka gurin. To haka ake buƙata. So shugaba, so shugaba. Domin abin da ya sa kwaje ina maimaita wannan, Allah ya ba mu faɗa mana wata aya a Ƙur'ani. Za ka ji ‘yan wuta suna cewa ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila. Gaskiya na cikin masifa. Ya aka yi ma wai na yadda wani ya zama abokina? Mutumin da ya raba ni da shugaba, ta yana ya kama a ce wai na yi abota ma da shi. Duk wannan abin sai an yi shi. Muna cikin wani zamani Da yake cike da wasu irin al'amura masu ban tsoro. To yanzu lokaci ne ɗan uwa da kowa a cikinmu ya yi ƙoƙari ya zama tsakaninsa da annabi akwai wata sila mai ƙarfi ta soyayya da kuma hidima. Ka dinga yawan yi masa salati, ka dinga yawan yi wa manzo Allah salati, za ka zama maɗaukaki a gurin Allah. Allah zai so ka, Allah zai biya ma bukatunka. Idan mutum gwargwadon yadda manzan Allah yake a gurinka, gwargwadon irin karamcin da Allah zai dinga yi maki. Saboda haka mu so shi yan uwa, mu girmama shi. Ba mu ba, anbiya'u da za su zo fa saboda matsayin shugaba, sai da Ubangiji ya tara su ya ce yau ku na naɗa ku ne wakilai na a cikin bayi, kowa a cikin ku na ba shi annabta da littafi da hikima, amma ina so mu yi yarjejeniya da ku, idan annabi na i bayyana ya za ku yi? Ah, to su ba annabawa ba ne? Eh, kana jin fa annabi Ibrahim fa kakan annabawa ne, amma da ya gama ginin Ka'aba da Allah ki tawo iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bait wa Isma'il, kaga farko suka ce rabbana taqabbal minna ko innaka antal azizul hakim, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Me suka ce gaba? Ya rabbana wa ba'as fihim rasulan. Allah ga nan Ka'aba ce, kyakkyawan su samu kyakkyawan makoma. To kyakkyawan makoma ku za ta yi ne idan manzon Allah ya zo. Shi sa annabi Ibrahim gashi fa annabi ne, mursali ne, kakan ma manzon Allah ne shi, amma ce yake rabbana wa ba'as fihim rasulan. Allah na san akwai annabin ka kasaitaccen nan wanda ba mu zama annabawa ba ma sai da muka yadda da annabtarsa. To Allah ka taimaki wannan gari, ka aiko musu da wannan annabin. Idan ya zo ya tulu alaihimu ayatika, shi ma fa annabi ne, to shi ya biya musu wannan ayoyin mana. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, ko saboda shi aka ba wa komai. Isa ɗan uwa kar mu yi wasa da sha'anin shugaba, eh mu ƙara riƙe shi da kyau, saboda ranar mutuwa tana nan, ranar mutuwa tana nan. Ko ba mutuwa, ko mutuwa bata zo ba, kana so ka rayu cikin aminci a yau a baraka. Wa yutimma ni'matahu, ni'ma Allah tana da iyaka. Allah ya ce to ko ba ta da iyakan nan, komai rashin iyakarta a kanka na karar da ita. Kaji fa shine wa yutimma ni'matahu alaika. Malam kaji salon ma magana ko? Yanzu duk wanda ya koma gida in kana da in ido akan harshen larabci, ka dai ka dinga duddubai salon yadda Allah ke yawan faɗa sunan annaba. Ko? Inna fatahna laka. Ka ɗin nan waye? Ba shugaba ba ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ba shi kenan tunda ya faɗi ka ɗin nan ba shi kenan ba? Sai ce liya gafira lakallahu, kaji lakata kuma dawowa. Ma taqaddama min ka zambika, kaji ka ya kuma dawowa. Wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka.
Na'am.
Sannan me kuma?
Adalla.
Wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka, wa yansuraka Allah. Wannan duk manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anya wannan in baka shirya da shi ba ka shirya da Allah kuwa? Isa ka ji Allah yana cewa in tudi'uhu tahtadu, ku bi shi kawai, ku bi shi. Allah ya sa mu bi shi. Ka kaucewa wasa. Duk sanda ka ji za ana zantuttuka ko ka a nan gurin ga wasu a can suna ta zance, suna ta zance, ai su malam wane ma sun ce kaza kaza, a kai abin nan fa da malam wane ya ce kaza, ai ba haka ba ne, wallahi kaza ne. Ka ji za a sako shugaba, to ka tashi kai nan gurin, kar ka yadda.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, in Allah ya aiko ya ce da a tsinewa mutanen gurin nan, kai ma sai tsinuwan nan ta shafe ka. Kar ka yadda. Ba in ka buɗe wayarka ka ga wani alama ka san zai faɗi wata magana da bata dace ba haƙƙin shugaba, kar ka yadda ka ji, ka goge ko ka goge ko ka ƙyale shi ya tafi. Kar ka yi haka, kar ka yadda. Saboda ka yadda Allah yake masa ko ya ce inna fatahna laka fathan yaghfir laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasr. Kana shine fa saboda mukamin sa Allah ya kalli sahabbai, kaga ba sun karar da rayuwarsu a kansa, amma yana illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ma ba ku taimake shi ba to ai ni na taimake shi. Sai yaya? Qurayshawa suka ce ai muna sauƙaƙa maka ne saboda amminka Abu Talib. Allah ya karɓi ran Abu Talib daga faɗan wannan magana, yana kishin shugaba. Suka ce a to ai abin da yasa kuma dole mu sake saurara maka saboda matarka Khadijatul Kubra, ana mu'amalolin kasuwanci ita tana da daraja a cikin al'umma, tana kaza kaza kaza, tana taimakawa. To yanzu saboda ita kai ma za mu sake ɗan ɗaga ma kafa. A ya ce ba dai dan Khadijatul Kubra ba, ke taho. Sai Allah ya karɓi ruhin na Khadijatul Kubra. Sai ya ce to ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Ya shugaba, kaji ma yadda yake kiransa ko? In ba shi ba ne cewa zai yi ya Zakariya'u inna nubashiruka bi gulam, ya Yahaya, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Amma shi sai ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan kasaitaccen annabi. Haka Allah fa ba fa wai sarkin Kano ne ko sarkin ina ne ko sarkin ina yake faɗa mara haka ba. A'a, khaliqu kulli shay'in shi yake cewa ya ayyuhar rasul. Kai, mutane suna wasa fa. Mutane mu kiyaye Allah, mu kiyaye Allah. In ba a girmama masa manzo Allah ba, duk abin da aka shirya ya rubuce. Wannan magana ce wajibi wanda dukkaninmu yau sai mun santa. Kuma iyakokin da shugaba ya shimfiɗa wa mutane su bi su. Manzo Allah ya ce ka riƙe addini. To alamar ƙaunar manzon Allah ka kula da addini. Kar a same ka kana wasa da sallah kuma kana da awakai mai san manzon Allah. Kai saurayi kana da awakai masoyi shugaba ne, iyayenka sai sun yi suna hawaye da kai.
La ilaha illallah.
Wallahi ba san annabi kake. Iyayenka so ake sai sun ji hawayensu yana zuba don tsananin kyautata musu da kake yi saboda ka jingina da shugaba.
La ilaha illallah.
Nan magana take. Kana kai ɗan kasuwa ne, kana buƙatar kaya su dinga tsada kullum, kuma kana da awasan annabi kake, har ya kake.
Na'am.
A ba san manzo Allah kake. Shi shugabanmu ya zo duniya ne don ya tsamo mutane daga halaka. Allah ma ya gaya mana kuntum ala shafa hufratin minan nar. Duk kun zo fadawa gefen wutar jahannama, fa an kaza kun minha, yana zuwa sai ya ɗauko ku daga gefen wuta ya mai da ku aljanna. Shine sahibu shafa'atul kubra. Manzo Allah a ranar kiyama za a zo da tilin yan wuta an zuba su a kwantena, za a je a zuba su. Manzo Allah ya ce ina za a kai su? Yan wuta ne gaba ɗaya. Sai ya ce na ce a mai da su aljanna. Waye zai ja masa? A babu. Babu. Wannan shugaba kenan mai ƙarfin mukami wanda waɗansu ba sa ganin haka. Allah ya kiyaye mu. Allah ƙara mana sansa. Allah ƙara mana sansa. Kullum ka je ka kwanta ka dinga tunanin wai niyya so na yake da annabi. Alalai da shi'iri kaifa ahadiya indahu fa inna lahu indi la ahda muwassil halabtu lahu bizati, inji shehu, halabtu lahu bizati inni uhibbuhu.
Na rantsewa shugaba da girman zatin Allah ina son sa. To ya kake ji? Kai ta son sa, kai ta yawan yi masa salati, har wata ran a mafarki ma sai kaga ka gan shi. Sai kaga ka gan shi. Allah yi mana haka. Allah yi mana haka. Allah ya ƙara mana son sa, ƙara mana imani da shi, ya sa kuma mu gama da duniya lafiya. Allah ka taimake mu duka talauci da kunci da wahala Allah ka ɗauke mana. Allah ka sa mu bi hanyar shugaba da gaskiya. Jahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe ku yan wannan unguwa mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.